Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Allahu Akbar! Dama Albani Zaria ya faɗa talakawa tun kafin su zaɓi Buhari ashe. Ku saurari wannan jawabin nasa. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da mu. A yau Laraba ne wanda ya daidai da 15 ga watan 7 shekarar 2025, wanda a yau ne za a binne tsohon shugaban ƙasar nan Muhammadu Buhari. Wanda a yanzu muka ci karo da wannan bidiyon na Albani Zaria wanda ya magana akan murgaye Muhammadu Buhari, inda dama sai da ya gargaɗi talakawa da ya kamata su sani tun a wancan lokacin mulkin sojojin da Buhari ya mulki na Najeriya an yi yunwa, don tun a wancan lokacin talaka ya fara sanin mecece wara. Amma a baya idan aka ce talaka mecece wara bai santa ba sai a mulkin Baba Buhari, saboda yunwar da aka shiga a wancan lokacin. Sannan ya ce Buhari fa dama ba zai yiwu talaka ya sa a ransa cewar zai iya gyara Najeriya ba, dole sai an shiga wani yanayi mara daɗi. Don tun a lokacin da Buhari ya ce za a yi canjin kuɗi, tun daga wancan lokacin har kawo yau talaka bai sake jin daɗin Najeriya ba. Ga kuma furucin Albani Zariyan, ku saurara.
Ya kamata ku kuma talakawan ƙasa ku san cewa su fa waɗannan mutanen da ake gwagwarmaya a kan zaɓensu, Buharin kaɗai muka sani, shi ne kaɗai gaske shi ta bayyana. Sauran sun zo sun shiga albarkacin Buhari ne, ba san ina suka dosa ba, ba san mecece manufarsu ba, ba a ma san ko 'yan aiken suwana da suwa'e ba ne. A ƙarƙashin wannan, su su ji tsoron Allah, zargi da tsoron da ake game da su kai ya bayyana. Sannan ku kuma talakawa, wallahi ku sa zuciyarku a sanyi. Babu mai iya gyaran Najeriya sai Allah. Shi kanshi Buharin in ya hau, irin yadda ya samu ƙasar a dagwalgwale, sai ya ci shekara 4 tukuna bai san ina ne clutch da birkin da zai taka ya ƙara mata giya ta yi gaba ba. Ba don komai ba saboda ruɗanin tattali da siyasa da addini da zamantakewa da halaye da ƙasar take ciki. Amma mu abin da muke fata shine mutane irinsu in sun hau za su hana ɓarna ta ci gaba. To matuƙar aka samu ɓarna aka tsai da ita daga inda aka same ta, don Allah ya so an sanya ɗan ba dangane da gyara, ana sa rai gyara zai biyo baya. Domin idan gobara ta kama wuta a gida, me ake fata? A yi marmaza a kashe ta kafin ta raunata gidan. Idan ta raunata gidan, in aka zo baki ɗayan kayan gidan sun ƙone, gidan kuma sai an sake gina wani. Idan kuwa iya abin da ta ci ta ci, in aka tashi gyaran da za a yi kaɗan ne daga inda ta tsaya. To abin da muke fata kenan. Bawan Allah nan in Allah shi ya ɗauka ya ba, mu sai mun taya shi da addu'a, sai kuma mun taya shi da haƙuri, kuma mu sani da cewa ko shi ɗin ne sai an shekara da shekaru wuta ƙasar nan bata gyaru. An shekara da shekaru wuta ƙasar nan bata gyaru ba. Ruwan harkar ƙasar nan bai gyaru ba, saboda na daga cikin matsalar hukumomin ƙasar irin NEPA da water board shine wasu tsofaffin kuraye ne da wasu tsofaffin jiragen ruwa waɗanda sun riɓe a gaɓar teku. Su ba a janye su ba, su kuma in sabo ya zo zai sauke kaya ba za su ba shi guri ba. To kaga za a daɗe ba a sauke kaya ba. Saboda haka ya kamata mutanen ƙasar nan su faɗaka. Babu shakka hukumar NEPA tana cike da wasu tsofaffin kuraye ne waɗanda jiya yau duk sanda aka zo su ɗin ne suna nan. Haka idan har ba revolution za a yi na tacewa da tantance duk wani tsohon burgu da duk wata tsohuwar kura da duk wani muzuru mai ci ba bismillah ba, wallahi al'azimi ƙasar ba za ta gyaru ba. Saboda haka al'ummar mu kusan haka, don kada gobe ku dawo kuna zargin mu cewa ai su malam ne suka ce mu zaɓi suwa ne, ga su nan mun zaɓe su har yanzu ba su tsina na komai da komai ba. To sa'an nan su kuma 'yan takarar da suka dogara da wasu matasa waɗanda za su ainihin yi musu satar akwati, abin da nake cewa waɗannan matasan, kai canku kuma ƙalubalenku, me yasa wannan ɗan takarar bai ɗibo ƙannan shi da 'ya'yan shi ya saka a cikin ku ba? Me yasa ranar zaɓe yake kwashe 'ya'yan shi da matan shi su bar anguwar? Me yasa ba za ku yi tunani akan haka ba? Ko kun san cewa duk Barnar da take faruwa ta hanyar sata akwati da tayar da hayaniya, wasu matasa ne waɗanda abin da ake basu baya wuce ₦500, abin da ake basu baya wuce 2,000, wasu masu aiki ne da bai wuce a basu 5,000 ba, wasu shugabannin wasu hukumomi ne da jami'an tsaro waɗanda ba su wuce a ce an kai musu 50,000 ba. Daga ƙarshe kuma wahalar kowa ya shata. Ba kwa fatan aƙalla ƙasar mu ta samu gyara kamar yadda ƙasar Ghana ta samu gyara? Shekara 30 da ta wuce ana wahala a ƙasar Ghana. Yanzu ƙasar Ghana muke ɗiban 'ya'yanmu muna turawa su je su yi jami'a. Ba kwa tunanin cewa muna son ƙasar mu ta samu gyara kamar yadda sauran ƙasashen duniya suka gyaru? Ba kwa ganin cewa komai game da al'amarin ƙasarmu daga shekara 30 zuwa yanzu babu abin da ya gyaru? Ba kwa ganin cewa hatta na'urar nan ta GSM rashin gaskiyar masu mulki ya hana ta tafiya lafiya? Ba kwa ganin cewa galibi a credit da kuke sakawa na kuɗi ana yanke wani kwandalaye ana zuba wani mai mulki a cikin account ɗin shi? Ba kwa fuskanta haka? Yaushe ƙasarmu za ta gyaru idan kai soja da ɗan sanda da DPO da OC da area commander da ainihin wato wanda yake shugaban 'yan sanda IG na ƙasa da kwamishinan 'yan sanda in ba ku ji tsoro Allah ba? Yaushe ƙasar nan za ta gyaru idan malamai da masu wa'azozi ba ku ji tsoron Allah ba? Idan masu saka ƙuri'a ba ku ji tsoron Allah ba? Sannan kai da aka ce ba a son ka, an gaji da kai, don menene ba za ka haƙura ba? Ka ba da wuri mana. Daga baya in kana da alheri mutane za su gani su nemi dawo da kai. Ku je ku ga gwamna Kwankwaso mana a Kano. An ce ba a son shi. Da aka ce ba a son shi, na sama da shi sun ba da damar za a murɗe ƙuri'a a tabbatar mishi, ya ce baya so. Tunda an ce ba a son shi baya so. Ranar da ya zo zai miƙa mulki sai ya ce yana roƙon duk wanda ya ɓatawa ya yafe mishi. Ashe kenan in ka koma Kano yanzu ka je ka ga wane ne Kanawa suka fi goyon baya. Kwankwaso suka fi goyon baya. Ashe asali talakawan ƙasar ba jam'iyyar PDP suke ƙi ba, amma zaluncin da aka yi musu da sunan jam'iyyar aka kasa gyarawa shine ke musu ciwo. To shine yanzu talakawan sun ce suna son canji ne, don haka a bari canji ya faru. A bar musu abin da suka zaɓa. Duk abin da suka zaɓa ko da an yi taro an ga bai dace ba, su sun ga wannan ne ya dace da su. Domin gubar wani shine abincin wani. Sanda kuke ganin wane bai dace shugabanci ba, masu kaɗa ƙuri'a sun ce shi ya dace, ku kau ku ba su guri. Idan ta rikice kuna da passport da visa sai ku gudu ku bar wa waɗanda suka zaɓi waɗanda suke so ƙasar, su ci wahalar abin da suka zaɓa. Amma don menene za ku ce sai kun zaɓan musu nagari, kuma nagarin nan ku ne? Saboda Allah. Jama'ar musulmi, wannan shine ainihin saƙona wanda yake mai da martani ne zuwa ga shehin ɗariƙa Sheikh Usman Ɗahir Bauchi akan wannan kasassaɓa da yi. Don haka shehi, hatta 'yan ɗariƙa muna fatan su fito su yi maka bara'a, su ce ba ruwansu dangane da wannan maganar da ka faɗi. Sa'an nan sai 'yan shi'a. 'Yan shi'a su ma 'ya'yaye ne ga ire-iren waɗannan mutane na 'yan ɗariƙu, waɗanda sun fito ƙarara a bisa harshen kattaginsu shine Ibrahim Yakubu Zakzaky. Sun tabbatar da cewa babu dalilin da ya fifita zaɓen musulmi akan wanda ba musulmi ba, kamar yadda babu dalilin da ya fifita a zaɓi wanda yake ainihin wato musulmi ne a ce ba za a zaɓi wanda yake ba musulmi ba. Haka aka samu wasu ƙananan ƙwari daga cikin 'yan ɗariƙu da suka fara tsurowa a Kaduna, wai su ma sun fara goyon bayan wannan saboda an ɗauki 'yan mukamai an ba su, duk wata ana sa musu 100,000 a ainihin cikin account. Wannan lalata ce wadda yake wallahi tallahi sai kun dawo kun fi kowa nadama a kanta. Kuma wannan yake nuna ashe da'awar da su Zakzaky suke suna cewa a zo a haɗa kai, babu waɗanda suka ƙi a haɗa kai sai 'yan izala. Ashe asalin waɗanda ke raba kan musulmi su ne 'yan shi'a su Zakzaky da 'yan ɗariƙa su Ɗahiru Bauchi, su ne suke raba kan musulmi. In ba haka ba, kashi 95 na al'ummar musulmi na arewacin ƙasar nan gaba ɗaya alƙiblarsu guda ɗaya ce, ita ce gabas. Amma su sun dawo sun ce a'a ba nan ba, yamma. Gaba ɗayan al'ummar ƙasar musulmi sun ce a fuskanci inda Allah ɗaya yake, su kuma sun ce a'a inda Allah uku yake nan za a fuskanta. Wannan shine matsayin 'yan shi'a da matsayin 'yan ɗariƙa.
Sannan mu kuma musulmi 'yan izala, wannan shine matsayinmu. Sannan kuma wannan ke tabbatar mana da cewa ashe kafirtar da musulmi da ake zargin 'yan izala suna yi, ashe 'yan ɗariƙa ma wannan ainihin harkar haja su ce. Don in ba haka ba, ya za ka ce wanda ke cikin musulunci, wanda ke faɗin la ilaha illallah, wanda kai kake cewa a daina kafirta mai la ilaha illallahu, mu 'yan izala muna cewa la ilaha illallahu, muna cewa Muhammadu Rasulullahi, mun yadda da waliyan Allah, muna zikiri, muna aikin hajji, muna hadda alƙur'ani, amma a ce lalacewar mu a wurin ku ko 'yan ɗariƙa har ta fi ainihin kiristoci, to wace irin kafirtawa ce kenan ba ku yi mana ba? A ƙarƙashin wannan, shehi, ba mu yadda da maganar ka ba ko kaɗan, kuma muna kiran al'ummar ƙasar nan su fito kaf ɗinsu su yi Allah wadare da ainihin wannan maganar. Jama'ar musulmi, kamar yadda muka ce, a yi haƙuri a tattakaice ƙwarai da gaske muka gabatar da waɗannan bayanai waɗanda faɗakarwa ce, nusarwa ce, kuma muna fatan insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da yin ire-iren waɗannan bayanai a wuraren karatuttukanmu waɗanda za su ci gaba da zuwa. Kuma yanzu mun sanya duk ranar Alhamis, a kiyaye, duk ranar Alhamis za a yi karatun Bukhari a wannan wuri, sannan a dawo kuma a yi ainihin ranar Asabar da Lahadi ɗin. Hakikanin al'amari, ba tare da mujamala ba, mun ƙara ranar Alhamis ne a karatun Bukhari saboda daddatsi tsakiyar makon da za mu rinka faɗakar da mutane dangane da zaɓen da za a rinka yi ranar Asabar. Na haka duk ranar Alhamis ka saro Bukharin ka nan karatun Bukhari za a yi. Sannan kuma sai a gaya maka what will be business of the day, what will be business of the week, what will be the current affair.
To wannan kenan, kun dai ji tsokacin Sheikh Albani Zariyan, wanda yanzu maganar da muke muku duk ba sa raye, daga shi har shugaban ƙasar Muhammadu Buhari duk sun riga mu gidan gaskiya, wanda gida ne da yake jiran kowa da kowa. Duk kuɗinka, duk iliminka, duk mulkinka, wannan gidan shine gidan gaskiya, wanda yanzu haka shi Muhammadu Buhari ana gab da binne shi a yau Laraba, wanda ya daidai da 15 ga watan 7 shekarar 2025, inda da a jiya 14 ga watan 7 shekarar 2025 ɗin aka ce za a yi jana'izar sasa, sai dai hakan bai yiwu ba, aka ɗage ta sai yau Laraba, inda da tuni a jiya Talata aka yi jana'izar marigayi Muhammadu Buhari, inda sai a yau Laraba za a yi jana'izar tasa da misalin ƙarfe 2. Muna addu'ar Allah ya ji ƙan magabatanmu, ya sa aljanna ce makomarsa, idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani.